Makariciya wanda ke kawo duk rigingimun yara. Wace ce waya?
Eh. Assalamu alaikum. Malam ya ja hankali cewa da Allah a ƙara ɗan yin dajiya a kan uwar gulma. Amma mai uwar gulma ya ce waya, wannan sai an yi hattara. In kana jin sharri wanda ba shi da ƙyaure, to ita ce waya. Sharri ne ba shi da iyaka, ba shi da ƙyaure. Amma ita waya ba ita ce da illa ba, mai aiki da ita ne da illa. Rikoda, rediyo duk ba su da illa, mai aiki da su. In ya ɗauko karatu daga Baƙara har Nasi sai ya sa. In ya so sai ɗauko ashare ashare sai ya sa, kaga nasa ne. Wannan da shi ake kula da waya. Akwai kissa da Annabi sai bamu na wani basaraki wanda ya tara dukiya, ya ƙasaita, sai ya gina binni, ya tara duk maƙarrabansa da duk wanda yake so, aka rufe binnin, aka ce sai an shekara 2 ba a komai, kawai ci ake a sha, ai kaɗe-kaɗe, ai raye-raye, ai guɗa, sai an shekara 2. Sai da aka gama shiga aka haɗu kaf.
Himma TV.
Sai wani almajiri fake-fake kawai sai gashi ya ce sai ya shiga zai ga sarki. Ya kai ka isa sarki ya shiga annashuwa. Ya ce sai ya gan shi. A ƙarshe aka matsa duk kyaure, birnin ya girgiza gaba ɗaya. Aka buɗe, sai je gaishe mala'ikan ɗaukar rai ne. Sarki ya ce wayo dukiya kin cuce ni. Sai Allah ba ta dama ta yi magana ta ce ka cuci kanka dai. Da ka sa ni inda Allah yake so zan shiga, ka ki sa ni ka sa ni da kake so, ni sai inda aka yi da ni. To haka waya take, sai inda kai da ita. Don haka nasihar da nake ga mutane, musamman mata da kuma mazan ma, kada a ɗauki lokaci a ƙarar da shi akan waya. Ya zama mutum ya ɗau waya ita yi, ita yi, ita yi, ita yi, ita mace ba ta kula da miji, da ita yi shi ma namiji ita yake ta in dare farai yana ta waya sai asuba ta bai an kara. Ita ma haka an cuci kai a wannan. Numfashin yana ta fita, wanda duk inda mutum ya asarar minti ɗaya a ƙiyama sai ya tarar asarar shekara miliyan 16 ce. Shekara miliyan 10 minti ɗaya a ƙiyama asarar shekara miliyan 16 ce. To ya bari yana ta tafiya haka kuma sai an masa hisabi a kai. Kuma ta bar haƙƙin mijinta wanda ba za ta iya biyan sa ba. Tana yin wannan. Sannan ta caɓa ado, ta ɗaukanta a hoto ta harba wa duniya, ta ci amana. Mace al'auran mijinta ce, ba a son kowa ya ga kyanta ban da shi, sai wanda Allah ya ware a cikin suratul Nuri, su ne za su iya ganin adon da mace ce, amma ta saka ta harba a waya ba daidai ba. Ta zo tana chatting wani da wani namijin, ai ta yi, a ƙarshe har shaiɗanci ki shiga, shi ma ba a son wannan. Maganar cinike-cinike ta waya online shi ma mai hankali ba zai yadda ya yi shi ba. Da gingimu ne mata suke shiga na yau na damfara, an shiga ta ba wancan, wacce ta karɓa ta cinye, a ƙarshe rigima ta kama ta zo a ci kwaikwai ta tafi shari'a. Shi ma yana da kyau a rabu da wannan. Sannan abu ya taso nan da nan a je a test, shi ma a kiyaye. Sannan ga rikodin da ake na magana. Idan wani abu ya taso ana magana ko a bugi ciki akan wani ko akan wata ko akan sirikai, to wanda zai maganar falyaqul khairan aw liyasmut, dai ko ya shiru. Wani in ya faɗi maganganun ba masu kyau ba aka yi rikodin, sai a je a saka abin da iya kashe auren. In iyayen miji ne aka faɗa su fusata ce sai ɗansu ya saki matar, ko kuma shi ya fusata shi ma ce ba zai yarda ba, ko ita ta je ta fusata ba za ta yarda ba. Wannan duk sai an yi hattara wajen yin mu'amala da ita, a yi ta wajen biyan buƙata, wajen sadarwa, ba irin abin da zai haifar da shaiɗanci Ya haifar da rashin fahimtar juna, ya haifar da rigingimu a tsakanin al'umma ba. Wannan shine abin da yake jawo hankali mu kula. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu kan tafarki madaidaici. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.